Bismillahir Rahmanir Rahim. Fulani kashi na 39.
Idan na ya ciko da ƙwalla, sai ta ji kamar ta buɗe Antirabi zuciyarta, ta san ba ta da niyyar cutar Sardauna. Sai da ta sake kallon shi, sannan ta juya ta fice daga cikin gidan. Cikin mota ta koma tana jin kamar Antirabi ta ce mata Sardauna ya mutu, domin rashin dawowarsa gidansa kamar an sanar da ita ya mutu ne. Sai a lokacin ne ta ƙara jin nadama da baƙin cikin abin da ta aikata. Wataƙila da bata aikata ba, da yanzu duk wannan bai faru ba. Zan cika maka alƙawari. Ta furta tana share hawayenta. Sai ta ji wani ƙwarin gwiwa ya zo mata na zuwa makaranta fiye da koyaushe. Zainab. Hawayen da ke makale a idonta ya sauko mata ta cikin ƙaton madubin idon da ke fuskarta. Duk da take tausayin kanta tana jin kewar Awwal ya tafi ya bata, sai ta manta da nata. Ganin yadda matarsa ke kuka, yaranta zaune kusa da ita. Duk wanda ya ga Zainab tana hawaye sai ya ɗauka ko tausayin ƙawarta ne sa ta kuka. Tabbas akwai tausayin ƙawar tata, sai dai bai kai kewar Awwal da ƙaunarsa da take ji a ranta ba. Dama wai bai da lafiya ne? Zainab ta tambaya tana cire gilashin idonta tare da saka tishu ta share hawayenta.
Me rai da mutuwa? Ciwon bai daɗe ba. Ya faɗa min yana jin ciwon kai da haƙarƙari sama-sama. Har ya je asibiti sun bashi magani. Amma sai abin ya kwanta ya taso. Shekaran jiya dai da yake na ajali ne, sai ya fara fitar da jini ta hanci ta baki. Kamun a kai shi asibitin ma har ya rasu, ko da muka isa babu shi.
Ta ƙara fashewa da kuka, wanda hakan ya sa wasu sabbin hawaye suka sauko wa Zainab. A gidan suka wuni, sai da aka yi addu'a uku da nema masa rahama da afuwar Allah, sannan Zainab ta yi musu sallama suka fito tare da ƙawarta. Sai da ta fara biya ta sauke ƙawarta ta, sannan ta ɗauko hanyar masarauta tana kuka.
Kai co rayuwa.
Ta furta tana jin kamar a ce akwai wani abu da za ta iya yi Awwal ya dawo. A harabar gidan ta yi fakin ta buɗe motar ta fito. Har ta ɗauki hanyar da za ta sada ta da ɗakinta, sai kuma wata zuciya ta raya mata me yasa ba za ta je ta sanarwa Ammi rasuwar Awwal ba, kuma ta yi mata magana akan abin da iya ta yi, wataƙila za ta fahimta. Da haka ta ɗauki hanyar shiga falon Ammi, duk da wata zuciyar na gaya mata ba wannan ne lokacin da ya dace ta yi hakan ba. Ta danna ƙararrawar ƙofar, ba ɓata lokaci jakadiya ta buɗe. Maraba da Hajiya ƙarama, an dawo? Eh, ta amsa tana kallon yadda jakadiya ta tsare mata ƙofa. Kina son magana da Ammi ne? Idan wani abin ne ki faɗa min sai na sanar mata, domin ta ce ba ta buƙatar ganin ku a falonta daga ke har iya, in dai ba wani babban abin ne ya taso ba. Wani irin abu Zainab ta ji ya taso mata kamar an caka mata mashi a ƙahon zuci. Sai da ta ji ta muzanta. Ba a taɓa wulaƙanta ta kamar haka ba. Ok, ba damuwa, kar ki damu. Dama zan duba Labib ne, ki gaishe shi. Bata ko tsaya jiran abin da jakadiya za ta ce mata ba, ta jiyo ta fara sakowa daga 'yar matattakalar benen, tana jin cewar ba za ta iya kwana a gidan ba, domin bata ɗauka cin mutunci da wulaƙancin har ya kai haka ba. A hankali ta shiga ɗakinta, ta buɗe durowarta, ta ɗauko mukullan gidanta da ke Millionaires Quarters, ta fito waje. Sai da ta iso harabar gidan sannan ta kalli agogon hannunta. 5 saura kwata ya nuna mata. Ɗan tsayawa ta yi tunani, sai kuma ta nufi ɓangaren da hadiman gidan suke zama. Ta kira uku daga cikinsu, suka biyo ta har gurin motarta. Sai da ta buɗe mota tana ƙoƙarin shiga, sannan ta faɗa musu abin da take buƙata. Wani gida zan kai ku gyara min dan Allah. To ranki ya daɗe, ba matsala. Sai da ta yi motar ki sannan ta ba su izinin shiga cikin motar. Jiki na rawa suka buɗe suka shiga. Ita kuma ta fusgi motar kamar ba a cikin masarauta suke ba. Sun yi 'yar tafiya mai nisa kafin suka isa Millionaires Quarters, domin irin sabuwar unguwar nan ce da aka yi ta a bayan gari. Gaban wani ɗan madaidaicin gida ta faka motar, ta fito ta ƙwanƙwasa. A zatanta mai gadin zai buɗe mata daga cikin gidan ne, amma sai ta hango shi tafa da gudunsa, ya bar wata rumfa da suke hutawa. Sannu da zuwa Hajiya, ya faɗa yana ɗaga mata hannu. Wata uwar harara ta watsa masa. Mutumin da ya ci a ce ta kira shi da baba ko malam, sai ta kira sunan shi kai tsaye. Ali, gadi na ɗauke ka ko kuma dan ka je ka zauna a wata rumfa kana shan inuwa? Gadi kika ɗauke ni Hajiya. To ya za ka bar min gida ka koma can wata inuwar kana hutawa? To ai na ga gidan ba kowa ne Hajiya, kuma duk wanda ya zo daga inda nake zaune ina hango shi. Ni ban san gidan ba kowa ba kenan na ɗauke ka aiki. To idan ka sake bar min gida ka koma gindin wata inuwa ka zauna, ka zauna a bakin aikinka. Tana faɗin hakan ta kai mukulli jikin gate ɗin ta murɗa ta buɗe da kanta. Allah ya baki haƙuri Hajiya, Allah dai ya wadata kowa. Bata kula shi ba ta shiga cikin gidan, hadiman na biye da ita. Dan madaidaicin gida ne da ya wadata da shuke-shuken fulawoyi, sai kuma tiles a kowane lungu da saƙo na gidan. Idan ka cire tsakar gidan da aka yi masa ado da interlock. Ƙofar gaba ta buɗe ta wuce cikin ɗan matsakaicin falon, su kuma suna biye da ita kamar bawa da ubangidansa. Kallo ɗaya za ka yi falon ka san sabon gida ne wanda ba a taɓa zama a cikinsa ba. Sai dai akwai komai na more rayuwa, kama daga kushin har TV. Dama ta daɗe da gyare gidan da zummar dawowa, Amma Iya ta hana ta tun a wancan lokacin. Tana nuna mata bai dace a ce ta yi arziki ta yi gidan kanta ta bar masarautar ba, hakan kamar butulci ne ga Hajiya. Da mun da tun a wancan lokacin da yanzu hakan bata faru ba. Ta furta cike da jin zafin abin da aka yi mata. Hadiman dai sai kallonta suke domin babu wanda ya san wani abu a cikinsu. Akwai mofa da tsintsiya a ɓangaren can, wata ta shara, wata ta mofin. Ruwa yana can baya a bohol, kunna kawai za ku yi ku ɗebi ruwa. Idan kuma kuna neman wani abu sai ku tambayi mai gadin nan. Zan koma gida yanzu, bayan isha zan da ɗauke ku. Har ɗakunan nan guda biyu su ma a gyara, ga kicin can, shi ma a gyara, komai a masa tsaf. Duk suka haɗa baki gurin amsa da to Hajiya, an gama. Ta juya rai a jagula ta bar falon. Tsakanin abin da Amme ta yi mata da kuma mutuwar Awal, sai ta rasa wanne ne ya fi mata zafi. Cikin masarautar ta koma ta sake sa wasu hadiman su haɗa mata kayanta a guri ɗaya, wato tufafi da kuma kayan aikinta da kuma 'yan abubuwan da take amfani da su na yau da kullum. Sai da suka gama haɗa mata komai, sannan ta saka su su kwaso kayan su kai mata gurin katuwar motar bus ɗin da ke gidan. Da kanta ta yi wa direban magana cewa tana son ya saka kayan a ciki da ma sauran da za a kawo, sannan ta tafi ɗakin Iya da hadiman. Ku haɗa komai guri ɗaya kamar yadda kuka min. To Hajiya, tana faɗa suka fara aikin. Ita kuma ta nufi wardrobe ɗin Iya, ta buɗe ta fara fiddo da kayan ciki. Tana kai hannunta saman wata atamfa, sai ta ji wani abu a ciki kamar ƙololan abu. Ta kai ɗaya hannun nata ta ɗauko atamfar da aka naɗe tukunyar a ciki, ta buɗe. Wani irin faɗuwa gaban ta yi a lokacin da idanuwanta suka yi arba da ƴar ƙaramar tukunyar ƙasa, an rufe bakinta da jan ƙyalle. Sai ta yi saurin juya ta kalli hadiman da ke aikin haɗa kayan Iya. Ganin hankalinsu ba a kanta yake bai sa ta yi saurin mayar da tukunyar cikin zanin ta aje ta a inda take, ta mai da wardrobe ɗin ta rufe. Ta juyo zuciyarta cike da tambayoyi kala-kala. Sai kuma ta ji tana buƙatar ganin abin da ke cikin tukunyar. Tana ƙoƙarin juya Iya ta shigo ɗakin hankali tashi. Waye da wannan aikin? Ina can gurin da wakai jikina ya faɗa min ana taɓa min kayana. Hajiya ce ta sa mu haɗa kayanki, suka faɗa suna nuna mata Zainab. Sai a lokacin ne ma ta san Zainab na cikin ɗakin, domin hankalinta gaba ɗaya na kan kayan tsafinta. Zainabu lafiya? Iya ba mun gama magana ba? Ina son a haɗa komai ne a kwashe. Ba dan yamma ta yi ba ma da yau za mu koma. Amma gobe insha Allahu zaman mu ya ƙare a gidan nan. Haba Abule, ai ba a fushi da matan sarki da sarauta. Nan da ɗan lokaci za ta huce komai ya koma daidai. Ni kam zamana a gidan nan yana min daɗi. Wallahi na rantse da Allah ba za mu zauna a gidan nan ba. Kin ji ma na rantse miki Iya. Dan Allah ki bar su su yi aikin su. Idan sun gama za su fitar da kayan gurin mota. Iya ta dafe goshinta tana jin kamar ta fasa ihu, domin ko kaɗan ba ta son barin gidan. Da ta san Zainab za ta zaɓi barin gidan ne, da bata faɗa mata abin da ya faru ba. Domin ba haka aka so ba, wai ƙanin miji ya fi miji kyau. Sai dai babu yadda ta iya, dole ta amince tunda har Zainab ɗin ta yi rantsuwa. To na ji su kwashe komai, amma kar su taɓa min wardrobe da ƙarƙashin gadona, ni zan kwashe komai da kaina. To ba tufafinki ba ne a cikin wardrobe ɗin? Zainab ta tambaya tana kallon wardrobe ɗin. Irin wardrobe ɗin nan ne na tsofi da ake zuba tarkace kowane iri, kama daga tufafi har da wasu abubuwan. Eh, amma dai bana son kowa ya taɓa min kaya, ni zan haɗa abuna. Kallanta kawai Zainab take a lokacin, zuciya tana raya mata akwai wani abu, duk da bata san ko menene ba. To ki haɗa komai nakin, mota tana jira. Musbahu zai saka komai a bus ɗin ya biyo bayana ya sauke mana a can. Zan haɗa, amma sai sun gama nasu aikin sun fita tukunna, sai na samu nutsuwar haɗa kayan. Zainab dai bata sake ce mata komai ba, ta fice daga ɗakin ta koma ɗakinta. A daren ranar babu abin da ya kwana a gidan na Iya ko na Zainab. Tas ta saka aka kwashe komai, aka saka a bus ɗin, sannan ta shiga mota ta yabi bayanta. Bai sauke kayan a ko'ina ba sai gidanta. Da taimakon hadiman da ta bari suka gyara gidan tsaf, aka shigar da kayan ciki. Sannan ta kira Baba Ali mai gadi ta bashi kuɗin nefa tana nanata masa ka je gobe ka kai musu kuɗin nan fa. Da yamma zan dawo gidan nan. Ina so kamun na dana zo na tara sun maida min wutan nan. To Hajiya, ai da safe ma zan kai musu kuɗin in Allah ya yarda. Ku kuma idan kun gama ku zo ku shiga mota na maida ku. Shi ne kawai abin da ta faɗa musu babu sannu bale na gode. Jiki na rawa suka shiga motar gudun laifi, domin sun san halinta ba tun yau ba. Sai da ta maida su masarautar sannan ta ciro kuɗi ta yi musu isani daidai gwargwado. Suka karɓa suna godiya da sanya albarka. A cikin daren babu yadda Iya bata yi ba akan ta canza ra'ayin Zainab na barin gidan, amma ta tsaya kai da fata ita fa ba za ta iya ci gaba da zama a gidan ba. Bayan ta labarta Iya abin da jakadiya ta mata ta ƙara da yanzu ma an fara haka kenan. Nan gaba me kike tunani? Ba wai alaƙa za mu yanke gaba ɗaya ba. No, tunda ba ta son mu kusance ta ne, to gara mu nisa da ita kowa ma ya huta. Iya ta sauke gwaron numfashi tana faɗin ke yanzu ba za ki tunani yadda za ki jawo hankalin Shattima ba? Sai neman barin masarautar da ta miki riga da wando? Haba Zainab. Iya wai ni so nawa zan faɗa miki babu komai a raina akan Shattima.
Don Allah kar ki sake min maganarsa. Idan ba kya son tafiya ne ni ba zan miki dole ba, amma ni ba zan zauna ba. Iya ta rabka uban tagumi tana tunani a ranta. Sai ya matsa abincin da ke gabanta take. Zainab ta kalle ta tana murza zaren da Wasin ya ɗaura mata a hannunta na dama. Kafin ta nisa ta ce, "Yauwa, iya dama akwai tambayar da nake son miki." Ina jinki. Kin faɗa min cewar ku bayi ne da aka kamo daga masarautar Borno bayan an ci taku masarautar da yaƙi. Aka dawo da ku wannan masarautar tun kaka da kakanni har kika kawo yanzu. Wannan haka yake, tabbas. Iya ta amsa mata tana tsame hannunta daga cikin abincin da yake gabanta. To amma me yasa lokacin da na je garin matsafan nan na Garuk suka bani nama na ci, bai min komai ba, har suke furta cewa ni jinin su ce? Take gumi ya karyo wa Iya, gabanta ya shiga faɗuwa. Zainab, kina tunanin ni mahaifiyarki zan miki ƙarya ne? Yanzu har wayewa ta sa kin fara min kallon maƙaryaciya? Ba haka ba ne Iya, kawai ina mamaki ne. Domin yarinyar da muka je tare da ita ta ci, kuma abin ya taɓa ta sosai, a can ma na barta. To ki daina mamaki, domin tun kina cikin mahaifinki ya bani wani magani na sha. Daga ni har ke babu abin da zai iya cutar da mu na ci ko na sha, kamar ya san hakan za ta faru. Zainab ta ɗauke kai daga barin kallon Iya ba don ta gamsu ba. To ai kuma lokacin da Wasin ya riƙe hannuna, ya ce min ke jinin Iya ce. Na yi mamakin yadda aka yi san hakan. Ko da yake an ce suna da tsafi, wataƙila shi yasa ya san hakan. Har yana faɗa yarinyar da muka je tare cewar a masarauta nake zaune, kuma ba tare da na faɗa masa ba. Wasin? Iya ta tambaya da ƙarfi har numfashinta na sarƙewa. Kamar wacce ta tuna wani abu kuma sai ta yi saurin cewa, wani irin suna ne kuma wannan? Zainab ta taɓe baki, haka dai ake kiran shi. Saurayi ne kyakkyawa, da a nan ne sai kin ga yadda 'yan mata za su riƙa bin sa. Gashi yana da ji da kai kamar ba ɗan garin ba. Ta ƙarasa tana ɗan murmushi, kamun ta mai da dubanta gurin zaren da ya ɗaura mata. Haka nan ta samu kanta da kasa tsinke zaren ta jefar, duk kuwa da ta san cewar ba wani abu ne mai tsada ba. Kuma ba kasafai take sa abu a hannunta ba bayan agogo. Hajiya Babba. Dan a daren ranar ta sanar da mai martaba cewa babbar yaya ta wadda ta rage mata ita kaɗai a duniya ba ta da lafiya. Da haka ya mata izinin tafiya tare da tambayar ta a mota za ta tafi ko a jirgi. Da ya saurin katse masa hanzari da cewar jirgi za ta bi, kuma Juri ce za ta siya musu tiket, domin tare ma za su tafi. Bata bar ɓangaren mai martaba ba sai da ya kira Waziri a waya ya faɗa masa kuɗin da zai saka mata a account wanda za ta yi hidima da shi. Kuma dama haka yake. Ya saba musu, a duk lokacin da irin wannan tafiyar ta taso, biki ko suna ko gaida mara lafiya ko kuma ganin gida, to yana zuba musu kuɗi a account ne da za su yi hidima. Kafin washe gari har sun gama shirye-shiryensu, gari na wayewa suka kama hanyar airport. Jarma bai san da Hajiya Talatu za a yi tafiyar ba sai da ya ganta a airport. Ta sha uban gilashi, ta rufe ido, ga Max, amma hakan bai hana shi ya gane ta ba. Kasancewar tana da jiki sosai fiye da Hajiya Babba. Gashi kuma tana tare da Hajiya Babba da Juri. Shi ma kansa yadda ya sha hular sanyi, ya saka Max, ga gilashi, ba kowa ke iya gane shi ba. Da yake sun warwaru, hakan ya ba wa Jarma damar koma gefe ya kira Hajiya Babba a waya. Hajiya, ya haka, na ga Hajiya Talatu tare da ke. Kar ka damu Jarma, ni da kaina na nemi ta raka ni. Ai ta hannun dama na ce ita ma. Bari zan maka bayani daga baya. Jarma ya kashe wayar ba dan ya ji daɗi ba. Dama can zuciyarsa ta raya masa Hajiya tana da wata manufa, kamar yadda shi ma yake da nasa shirin ba tare da ta sani ba. Daga Hajiya sai Juri ne suka zauna a kujerar kusa da kusa. Hajiya Talatu da Jarma kan kowa yana can gefe daban-daban. Kai ka ce ba su san juna ba. Kamin jirgin ya sauka a Katsina, Jarma ya cika ya batse da takaicin Hajiya Babba. Suna isa airport Hajiya Babba ta kira Hajiya Amatu, ta shaida mata sun iso. Ko minti 20 ba a ba direba ya zo ya kwashe su zuwa gidan Hajiya Amatu. A can suka huta, suka yi sallah, sannan direban ya kama hanyar ƙauyen da su. Tun suna cikin garin kai ta Jarma ya kira mutumin da ya musu jagora a wancan tafiyar zuwa garin Garuk, ya sanar da shi sun kusa isowa inda yake. Dama tun a Yola ya sanar masa da tafiyar saboda ya zama cikin shiri. Sama sama Hajiya Talatu da Juri suke zancen hanya da irin dazukan da suke wucewa. Jarma dai bai ce komai ba, balle kuma Hajiya Babba da tunani ya yi mata nisan kiwo. Fadime. Gaba ɗaya ta kasa nutsuwa, ta kasa kwantar da hankalinta. Babu inda take tunani sai gida. Haka babu yadda Wasin bai yi da ita ta kwantar da hankalinta ba, amma ta ƙi ta nutsu, kullum magana ta Baffa da Inna.
Yau fa kwana na 3 kenan, kuma kai ka ce ba za ka bari wani abu ya same ni ba, amma baka mun komai ba. Na san yanzu Inna ta yi kuka har ta gaji, kuma Baffa ma har jininsa ya hau, ƙila ma sun ɗauka na mutu.
Wasin ya kalle ta. To ai da bana kula da ke da ke kanki baki san iya abin da zai same ki ba. Bana son na fitar da ke garin nan ne sai da izinin baba. Idan ba haka ba za ki iya cutuwa. Amma ki kwantar da hankalinki, kaka ya masa magana, Wataƙila ma gobe ki koma gida.
To ni ka canza min guri. Kullum gurin wannan makahon tsohon nake kwana, shi kuma da macizai yake kwana. Ina jin su a jikina suna bi har a baccina, kuma kullum fa nan nake yi ni.
Ta ƙara fashewa da kuka, sai ya kai hannunsa ya shafa kanta. Amma ai ni ma anan nake kwana ko? Kuma saboda ke ne. Idan ba anan kika kwana ba za a iya miki wani abin. Ki kwantar da hankalinki Fatime, zan maida ki gida lafiya, na miki wannan alƙawarin, babu abin da zai same ki.
Ni daga yanzu ma har abada ba zan sake cin nama ba. Kowane iri ne ma ba zan ƙara ci ba, kuma ba zan sake ƙin jin maganar iyayena ba. Allah ka yafe min.
Ta fara rera masa kuka kamar yadda ta saba. Shi dai kullum aikin sararra shi ne, don ko abinci yake son ta caka za ta yi ta kuka yana lallaɓa ta kamar ba a cikinta za ta saka ba. A daidai lokacin ne mai yi wa mutane iso gurin bokan ya shigo, ya yi masa magana da yarensu, sannan ya fita ya shigo tare da wani bahaushe wanda zai musu fassara. Hajiya Babba da Hajiya Talatu da Jarma da Judi suna biye da shi. Fadima na ganin sa ta tashi ta koma bayan wasun ta ɓuya. Haka take a duk lokacin da wasu mutane suka shigo, wai dan kar wanda ya santa ya ganta ya je ya faɗa a baffa. Ko kallon inda Fadima take basu ba suka zauna inda mutumin ya nuna musu. Kana ganin su ka san a tsorace suke domin fuskar su ta nuna haka. Ba ma kamar Judi da bata saba shiga irin wannan sabgar ba. Gana haka yasa Fadima ta dawo inda take, ta zauna tana kallon su. Sai da suka nutsi sana Hajiya Babba ta kalli Jarma ta ce, Jarma, a ɗan ɗaga mana ƙafa za mu yi magana. Kaɗan ne ya rage mamaki bai kashe shi ba. Lallai a yau ya san wace ce Hajiya Babba. Dama har akwai abin da za ta ɓoye mishi? Bai isa ya mata musu ba, dama kuma haushinta yake ji tun a airport, balle kuma yanzu da yake jin abin ya ƙaru. Bai ce komai ba ya miƙe ya fice daga ɗakin, yana mai jin nadamar kawo su gurin da ya yi. Bayan ya fice Hajiya ta ɗan muskuta tana faɗin dama abin da ke tafa da mu. Bata ƙara sabo bokan ya ɗaga mata hannu alamar ta dakata. Ya fara karanto musu abin da ya kawo su, mai fassara na yana fassara musu. Kin zo ne akan maganar mijinki, wanda kike son ya mutu ɗanki ya gaje shi. Kina son a kashe babban ɗansa Shattima, kuma kina son a rufe bakin ‘yar mijinki mai suna Nana. Kina so a saka mata ƙaunar ɗanki Salim. Kuma kina son ki mallake komai na gidan. Sannan kina son a yi mata da Sardauna iyaka da masarautar. Kuma kina son a faɗa miki wace ce Fadime. Mutumin na kaiwa nan Fadime ta kalli Wasin tana dariya, jan an ambaci irin sunanta. Hajiya Babba kan ita da Hajiya Talatu mamaki ne ya kashe su. Bayan ya gama ya koma gurin Hajiya Talatu. Ke kuma kina son a sa mijinki ya fasa auren yarki mai jidda da Shattima. Haka ne wallahi, tabbas haka ne. Cewar Hajiya Talatu cikin tsananin mamaki da al'ajabi, dan bata taɓa shiga wani guri an karanta mata abin da ya kawo ta ba tun ma kafin ta faɗa. Boka ya miƙa hannu ya taɓa macijin da ke bayansa, wanda daga shi sai Fadima da Wasin da ke zaune a bayansa ne suke iya ganin macijin. Kamin ya sake magana Hajiya Babba ta ce ina cikin matsala saboda falmatan nan. Ban san ta yadda aka yi ɗana ya santa ba. Gashi wacce ta ɗauke ta aiki wato abokiyar zamana tana min mulkin mallaka. Ta mallake komai sai abin da ta ce ake yi. To ina son ita ma a karya lagwanta. Ita ma nan ina son a juya mata ƙwaƙwalwa kuma a lalata mata rayuwa. Shatima kuma a kawar da shi. Ya zama ni nake juya komai na gidan. Zan yi duk abin da kake so. Ko nawa zan kashe akan biyan bukatata. Fadima ta ƙura Hajiya Babba ido tana kallon rashin imani ƙiri-ƙiri. A kashe mijinta, a juye da ƙwaƙwalwar 'yar mijinta, ta mallake gida. Ba ta da imani ko? Fadima ta raɗawa sun a kunne. Sai ya saka mata murmushi ba tare da ya kalle ta ba. Sai kakansa da yake masa magana da yarensu. Idan na yi musu wannan aikin rayuka da yawa za su lalace, ciki har da na wannan yarinya. Wasin ya kalli Fadima hankali a tashe, kamin ya kalli kakansa yana tambayar shi da yarensu. Ta yaya? Tana da alaƙa da su ne? Ba ta da alaƙa da su, amma rayuwarta za ta salwanta matuƙan ne musu aikin nan. Wasin ya kalli Fadima da ke kallonsa kamar za ta fasa kuka, ya sake tambayar kakan nasa. Ta yaya hakan zai taɓa ta? Idan na faɗa maka abu ka yarda kawai. Wasin ya sake kallon Fadime. Iyakar abin da ya sani akan mutum ne kawai. Duk ƙarfin tsafinsa bai kai kakansa ba, kuma bai isa ya gano abin da kakan nasa ya gani a cikin tukunyar tsafinsa ba. Yana iya gano asali da alaƙa idan ya taɓa hannun wanda yake son ganewa, amma bai isa ya hararo abin da zai faru ba, kuma shi baya bokanci kamar kakansa. Iya tsafin da yake da shi na tsaron kansa ne kawai, sai kuma wanda ya zame masa dole na gadon su. Turƙa shi. Dama wannan shine alaƙar da ke tsakanin Fadima da Sajiya Babba? Lallai fa. To koya Sajiya Babba za su karƙe da Wasin, dan na sai yanzu dai shi zai sai faɗa. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.